شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu aron lafiya, ya ba mu aron lokaci, ya kuma ba mu aron rayuwa, sannan ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka don mu ci gaba da tunatar da junanmu a irin wannan lokacin. Yanzu da haka da nake magana, yammacin Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1446, daidai da 13 ga watan uku, miladiya 2025. Ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani wanda yake gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba da ke nan 'Yan Awaki, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya. Wanda wannan masallacin, kamar da muka sha faɗa, shine tsohuwar hedikwatar makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda take da headquarter a yanzu number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Wannan masallacin shine inda shi Alhaji Lawal Direba ya fara ba da ɗaki ciki ɗaya aka fara kafa wannan makarantar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata albarka, take da headquarter a wancan wurin da muka faɗa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Muna cikin Suratul Muddathir, muna gaba ƙarshe ƙarƙashin bibiyar wannan littafi da muke yi, Aunur Rahman fi tafsiril Qur'an wa bayani ma fihi min al-hidayati wal fawaid wal ahkam. Shi malam ya kasa wannan sura gida huɗu, to muna kashin ƙarshe da ya ɗauka daga aya ta 38 zuwa aya ta 56, shine kashin ƙarshe. Bayan ya gama yana fitar da fa'idoji da darussa da abeban lura da ke cikin waɗannan ayoyin. A jiya mun tsaya a fa'ida ta 8, wanda malam ya fitar da fa'idodi ne guda 13 da ke ciki. Fa'idar farko, malam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar kowace rai sakamakon mummunan aikinta sai an tsare ta, sai an jefa ta a kurkukun wutar jahannama. Shine ma'ana kullu nafsin rahinatun, ai ma'ana mahbusatun bi amaliha sayyi aw bi sababi amaliha as-sayyi. Kowace rai sakamakon mummunan aikin da ta aikata wa Allah a gobe kiyama, kuma ta je gaban Allah da wannan aikin bata tuba ba, to sai ta shiga kurkuku. Su waye ba za su je kurkuku ba? Illa ashabul yamin, sai waɗanda aka baiwa littafi da hannun dama. Darasi na biyu, Malam ya ce ya tabbatar, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin waɗannan ayoyin 'yan aljanna za su dinga tambayar junansu dangane da irin rayuwar da ta gudanu a wannan duniyar bayan an shiga aljanna.
Sannan kuma za a yi tambaya dangane da ina mujrimai masu azabtar da mutane a nan gidan duniya. A Najeriya suwa suke ɗauke muku wutar lantarki, suwa suke ƙara muku kuɗin wutar lantarki, suwa suke ƙara muku kuɗin haraji, suwa suke ƙara muku kuɗin fetur, suwa suke drama da ku, suke wasan kwaikwayo da suna rena matalaka hankali. Su haɗa kai da mujrimai a zo a dinga kashe ku, daga baya kuma su tura jami'an tsaro a gurin bayan sun gaya musu tashi daga wurin. Duk wannan drama sai sun ba da labari. Darasi na uku daga cikin manya-manyan laifukan da suke kai mutum wata jahannama, akwai rashin sallah, akwai hana zakka, akwai kutsawa da sakin baki cikin maganganun banza wajen yi wa alkur'ani izgilanci, wajen yi wa manzon Allah izgilanci, ko wajen yi wa masu imani izgilanci, ko kuma ƙaryata ita kanta ranar alkiyama, a dinga wani wasan kwaikwayo ana nuna cewa ai kiyama ma ita ma ba ma gaskiya ba, saboda ai an daɗe ana faɗin ta, duk abin da zai zo a kai waɗannan shekarun bai zo ba. Irin waɗannan maganganun suna daga cikin maganganun suke kai mutum wata jahannama. Da kuma sakin baki akan mene dangane da wasan kwaikwayo wajen zagin talaka don Allah bai bashi kuɗi bai bashi mulki ba. Ire-iren waɗannan abubuwan suna daga cikin abin suke kai mutum mene wata jahannama. Kunna nakhudhu ma'al kha'idina. Babban bala'i na ƙarshe wanda ke kai mutum wata shine ƙaryata ranar alƙiyama. Ƙaryata alƙiyama ko da maganganu ko da ayyuka ko kuma duka. Mutum a alƙiyama yana, mutum ƙiyama yana ganin a ran shi yana ganin fa ƙiyaman nan fa ƙarya ce, ba za ta zo ba. Ko ya faɗa da baki, ko ya dinga izgilanci, ko ya dinga zaulaya, har a da abin ya zama karin magana. Ko da zarar aka ji wani malami ya yi wa'azi dangane tashin alƙiyama cewa za a yi ƙiyama, za a ba masu laifi kashi ko za a yi musu wani abin nan, sun haɗa iju junansu suna kan suna tsokar junansu, yaya zai shi za a yi ƙiyama ne? Isu isu wannan isu isu. To wannan sakin bakin ƙaryata alƙiyama ne da kuma yi mata mene izgilanci, yana daga cikin abin da ke kai mutum wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Daga cikin darasin da suka gabata jiya, malai yana cewa annal mauta sabila kullu hayyin, mutuwa hanya ce ta duk wani mai rai sai ya bi ta. Ita mutuwa da ka yadda ana yi da kaka yadda ana yi dai sai ta same ka. Sannan darasi na gaba cikin darasin da suka gabata jiya, malai ce akwai nafi shufa'a lil mujrimina, an korewa irin waɗannan mujriman cewa ceton masu ceto ba zai amfane su ba, amma zai amfani waninsu. Su laifinsu ya yi girman da ba wanda Allah zai ba dama ya cece su. Me yasa? Saboda kiyama a hannun Allah take, gam ya riƙe ta, babu wanda aka ba ikon tasarrufi ko tari ko magana Allah ba zai da wani mutum ya yi ma sai ranar alkiyama, sai da mene? Sai da izinin Allah. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu.
يتكلم أذن له.
Magana ma baka isa kai ba a ranar alkiyama sai da izinin Allah. Ba abin da kake ji in banda ƙarar sauko suna tafiya gaban Allah. Fala tasma'u illa hamsa. Ba abin da kake sai ƙarar ƙafafuwa suna takawa, za a tafi ina, za a je inda za a tsaya. Daga makabartar anguwarku in aka tashi kiyama ka miƙe, ko dai ka tafi salin alin zuwa inda za a tsaya, ko kuma ka tafi da kayanka. Dan kana tasowa daga kabari, duk wani abu da ka ɗauka na mutane nan take za ka tare da shi a gabanka, in gidaje ne, in filaye ne, in shanu ne, in motoci ne, daga wannan makabarta za ka rungume za ka kayan su, mala'ika ne ta saka gaba har sai an je inda za a tsaya. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowa yana tare da mai raka shi. Amma su waɗanda Allah subhanahu wataala ya magafara, wanda suka rayu rayuwar lafiya a nan gidan duniya, suna ƙoƙarin tsare dokokin Allah, dokokin mutane da haƙƙin mutane, to su kam za su ji gobe kiyama lami lafiya. Zaka ceto za a yi shi a gobe kiyama, amma fa zai amfani waɗanda Allah subhanahu wataala ya so ya amfana ne. Shine tun a nan gidan duniya in Allah so ceto ya maka amfani a lahira, to sai ga Allah ya baka ikon danne kwaɗayinka. Kana da kwaɗayin kuɗi kuma ga sun biyo ta gabanka, amma sai ka ƙyale su wuce. Ko wanda kuma Allah bai ga damar wannan ceton ya amfane shi ba a gobe kiyama, ga kwaɗayi da haka ga kuɗi kuma sun biyo ta gaban shi, kuma yana da ikon tsare su, haka a nan zai daɗe sai abin da ya ga dama. To gobe kiyama da wannan nauyin yana nan yana jiran shi, nauyin haƙƙin Allah da nauyin haƙƙin talakawa da kuma kutsawa da ya cikin saɓo sakamakon ƙarin kuɗin da ya samu.
Da akwai saɓon da bai yiwuwa sai mutum ya samu kuɗi. Idan mutum ya ga kuɗin shi suna zuwa da yawa, to a lokacin da zai buɗe waɗansu hanyoyi na sabo wanda da baya yin su. Saboda mene? Saboda a can baya bai da kuɗin zuwa Dubai, yanzu fa yana da wannan kuɗin. A can baya bai da kuɗin zuwa America, bai da kuɗin zuwa Ingila, amma yanzu fa ana gobe za a fara Ramadanin zai yanki tickets ya je ya huta na wata ɗaya. Can ba doka azumi, ba doka cin abinci da rana, ba kamar Kano ba ne, ba kamar Zamfara ba ne. Mai abinci ma an ta fito da rana sai an kaga ana mata wani kallo me ya fito da ita ko? Amma a can fa ba wannan dokar, za haka zai tafi can ya je duk iskancin da ya ga dama, ya kama hotel ya biya na wata ɗaya, makullin na hannun shi. Haka ire-iren wannan laifukan duk wanda ya dare su dandalin kiyama, to ceton da waɗansu za su yi a gobe kiyama ba ma za a saka shi cikin waɗanda za a wannan ceton ba, saboda Allah shine maliki yawmiddini, shine ya riƙe ranar sakamako, ranar kiyama tana hannun shi gam, duk wani tasarrufi ya hana kowa, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ne kaɗai Allah zai ba da mana zirga-zirga tsakanin gidan aljanna da kuma zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wata jahannama. Shi ma nan fa sai Allah ya bashi izini fa, dan Allah ya riƙe abin gam. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izinin Allah ma shi kanshi zai wannan zirga-zirgar.
إلا
Kai manzo Allah a wani hadisin cewa gobe kiyama zai je gaban al'arshin Allah ya faɗi ya sujada, zai dinga yaban Allah da waɗansu irin kalmomin da a yanzu a wannan duniya ma bai san sa ba. Sai ya je ya sujada a gaban Allah, sannan Allah zai mishi ilhama waɗannan kalmomin ya dinga faɗin su. Sai Allah ya kuma mala'ika ma ce mai je ka ce mai ya tashi, yau ba ranar sallah ba ce, amma dai ya gaya maka me yake so. Ma'ana idan kana tunƙaho annabi zai cece ka, to kakka je lahira da laifi. Kar ka ce ka dogara da manzon Allah, ai annaba naka ne, kuma ka dinga baran ma kana abin da ka dama a nan gidan duniya ko billahi zai a gobe kiyama sai kuna cikin magana da manzon Allah, Allah zai turo mala'ika ya wuf yayi gaba da kai. Dan akwai wanda za ta faru da shi a haka, dan uwan manzon Allah ne, manzon Allah zai haɗu shi da laifi, ya ɗauko niki niki za a kai shi wuta. Da ya ga manzon Allah ce manzon Allah ba gane ne ba ne, ce na gane ka mana, wannan abin da ka ɗauko wa yasa ka ɗauko shi? Za ka kakkai tinƙaho da cewa wai annabi naka ne, kana wa annabi salati, kana san annabi a ranka, kana ɗage wando, ka bi gemu, kana rauni, kana karatun Qur'ani, sai ai annabi naka ne, duk abin da kai in Allah da annabi zai ce ka, eh gaskiya ne, amma kakka kuskura ka je gaban Allah da laifuka, ko da haƙƙin Allah ko da haƙƙin mutane. Har gwamma gwamma in akwai mai sauƙi a cikin su shine haƙƙin Allah, dan shi Allah na iya cewa tafi an yafe maka, amma ga haƙƙin mutane Allah ya ce duk wanda ya zai wani haƙƙi sai ya biya. Naka cikin darasin da waɗannan ayoyin suke koya mana, a darasin da za mu tashi a kai shine shiddatu i'radil mushrikina wa nufurihim an at-tadhkiri bil qur'ani wa mawa'izihi. Tsananin kawar da kai da arna suke yi da kuma gujewa alqur'ani da suke yi, ba sa sauraron wa'azin alqur'ani, ballantana su yi aiki da abin da qur'ani yake wa'azantar da su. Waɗannan Allah yana mamakin irin waɗannan arnan. Kaga arni ana wa'azi da alqur'ani, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn al-Mughira, waɗannan manya-manyan kafiran a zamanin manzo Allah, in ana wa'azi alqur'ani tserewa suke yi. Wanda a lokacin barkaji shi sauraron alqur'ani fa ko yana daga cikin abin da ke ba da mamaki. Akwai wanda qur'ani kaɗai ya saurara na rantsar Allah shine sanadiyar shirye shi, bai san fasara bai san komai ba, amma kawai saboda manzon Allah na karanta qur'ani, kai qur'ani ya huda kunnen shi ya shiga, ashe rabon zai shirye ne.
نعم.
Aikin hajji ya zo irin nasu na jahiliya kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da aikin hajji irin na addinin musulunci. Farko farkon komawa ina, farko farkon zuwa, farko farkon abin nan Makka, farkon ba manzon Allah annabta. Ya zo zai shiga garin Makka, aka ce ina zaka je? Ce zan je dawafi ne. Suka ce to ga auduga toshe kunnanka, akwai wani yaro na nan yana raba uwa da uba, yana raba ɗa da uban shi, yana raba mata da miji, ko sauraron shi kakkai. Shi dai wannan magana ta ɗaure mai ka ce kai sauraron mutane, shi yanzu da hankalin shi da wani akwai wani zai yaudare shi ne. Ya je yana cikin dawafi, manzo Allah yana kusa da Ka'aba yana karatun Qur'ani, kawai sai ya ji kamar an huɗu mai maganar Qur'ani cikin kunne, kawai sai ya cire, ce kai bari dai in ji wata magana ko da ni ake ne, sai ya cire auduga, ya cire ɗaya. Manzo Allah kuma ya ci gaba da karatun Qur'ani. Kawai da ya ji abin ya ratsa shi yana da daɗi, kawai sai ya matso, ce kai me kake cewa? Maimaita mai ji abin da ka karanta. Ya karanta, sai ce kai ne wa? Ya ce ni ne Muhammad. Ya faɗi sunan shi da ake kiran shi.
صلى الله عليه وسلم.
Ce Allah ne kuma ya aiko ni, yadda ka san ya aiko annabawa a baya, Sa Annabi Musa, sa Annabi Isa, sa Annabi Ibrahim, su sauran annabawa. Yace ni ma aiko ne yayi. Yace to da me ya aiko ka? Nan ya karanta mai irin abubuwan da Allah ya ce a yi, irin kuma da abin da Allah ya ce a bari a taƙaice. Yace to amma ni wala da na shigo garin nan an ce mun ba kai ne ba an ce mun kan saurare ka, wai kana raba uwa da ɗanta, ka raba mata da miji, ka raba ƴan uwa. Yace to ka ji abin da nake kira zuwa gare shi. Yace to ni ko na maka alƙawarin in na koma garin mu sai na tallata wannan abin da ka gaya mu.
Na'am.
Wannan fa mutum ba a hannun shi Abu Hurairah musulunta ba, shi Abu Hurairah ba a hannun manzo Allah ya musulunta ba.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naka wannan mutumin ana ta shi Tufail bin Amr ad-Dausi. Dan Yemen ne, dan garin Daus, kabila sa Abu Hurairah. Yana komawa ya fara da'awa, dan dama dakaci ne, mai kuɗi ne, mai anguwa ne, ga kuɗi ga sarauta. In ka bi ka tsira, in baka ba kuma yana da 'yan sanda.
Na'am.
Abu Hurairah kawai ya karɓi musulunci a hannun shi. Amma da Abu Hurairah ya ga wannan mutumin bai da karatu, ya ce bari in je headquarter.
Na'am.
Ya wuce can gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka kaga sauraron alqur'anin ya mishi mene? Ya mai amfani. To shine Allah ke mamaki, fama lahum an tadhkirati mu'ridin. To suna da tsananin tsaurin ido da cewa ma ka a sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayoyi suna ga cikin wa'azin da suke mana shine kada mu ɗauki ɗabi'a irin tasu. In ana wa'azi mutum ya ga ba zai iya rufe shagon shi ya zo gurin wa'azi ba. Tibin gidanka ya zama na kana ba musulunci haƙƙin shi a cikin wannan tibin. Ma'ana akwai tashoshin suna da ake kama, akwai karatun Qur'ani a ciki, akwai hadisan manzon Allah a ciki. Kaza zama na zalla abin da ake kallo a ciki, duk ƴan iska ne ka gama kwashe rabon wannan tibin. Tashoshin Arewa 24, tashoshin tashar daɗin kowa, MBC Action, MBC 1, MBC 2, MBC 3, Z Aflam. Kada ya zama duk waɗannan tashoshin su ne a cikin ake kallo a cikin ɗakinka. Ba a jin karatun Qur'ani, ba a jin as-sunnatu nabawiyya, ba a kawo Saudiya ta karatun Qur'ani, ba a kawo Saudiya ta hadisi, ba a duk wani abu na shegantaka shi kaɗai ake ji a cikin tibin ka. Wannan gaskiya wannan tibin nan baka ba shi haƙƙin shi ba. Ma'ana baka sauraron wa'azi a waya, baka zuwa masallaci a zauna a yi da kai, sannan kuma a cikin ɗakin ka ma sharholiyar shagala ta fi yawa. Allah kakka zama haka. Wato shi wannan tibin da kake so ya burge ka ko, akwai fa TV fa a lahira fa jama'a, akwai TV a cikin gidan aljanna. Shi tibin gidan aljanna har na wuta ake kamowa a kalla, ba wai ka dangwala ka dangwalo wani ke kasan wata jahannama ku fira da shi. Allah ne ya tabbatar da wannan abu.
Na'am.
Zaka in sha'awa ka kallo ne wannan tibin da ya burge ka, ana sai da TV 500,000 wanda har ana buɗe mashi hotspot yana kama a tashoshin duniya. To ba ai ba haka tibin Allah ba ai. Yanzu wannan mutum ne ya burge ka da wannan tibin, kaga na Allah ne? Idan wannan wayar take burge ka, kaga ta Allah ne? Babu abin da Allah bai halitta ba ya aje a cikin gidan duniya dan ya faranta maka da kai mai mishi da'a a nan gidan duniya. Zaka kai haƙuri da shegantakar duniya, akwai qara'i a na a lahira. Duk abin da Allah hana ka a nan gidan duniya sai ya baka dama ka rama shi a lahira. Sai dai in wannan abin saban Allah ne. Amma in dai na horewa ne da molewa, a hore a gwangwaje a ji daɗi, Ƙur'ani sai ka rama. Kaga jami'ar kake jin ƙanshi baka iya siya? Nama daga wata sai wata, wai daga wata sai wata ko shekara sai shekara. Baka iya ɗinki daga sallah sai sallah. Lai duk wannan abin sai Allah ya san ma. Gawa ga talauci. Sai Allah ya baka dama ka rama. Shi za kaga Allah bai baka kuɗi ba ko? Ka yi haƙuri ka bi shi, ai daga wannan rayuwa akwai wata ai. Haka Allah subhanahu wataala yana tambaya istifhamul inkari wa tawbihi akan suwa, akan masu gujewa wa'azin Qur'ani. Kakka zama cikin su. In ana wa'azi ka yi ƙoƙari ko da sau ɗaya ka dinga ma kanka caji. Domin idan musulmi bai ma imanin shi caji, wata rana sai an samu matsala. In ya zama ne batirinka na waya ko me sabontakar waya, batirinka ko da 10,000 ne Android, a samu Android 10,000 ana samu?
Na'am.
To duk ƙarfin caji in ba a mai caji wata rana sai ya ƙare. To wallahi in ba a mai imanin ka caji, zuciya abincinta shine wa'azi. Ta riƙa sauraron Qur'ani, tana kuma sauraron wannan Qur'anin fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kowa ya kiyaye wannan.
sallallahu
Ƙur'ani, amfanin Ƙur'ani shine annabi ma fasara. Ba wani can ya je ya koyo larabci yana cewa duk wani hadisi ƙarya ba ne, shi kuma yana bayani. Ya hana annabi bayani, shi kuma shi yana yi. Sai ya minti 30 yana bayanin aya biyu ko aya uku. Waɗannan bayanan ina ya samo su ne? Annabi ya ba su shi? Ai ya ce hadisai ƙarya ne, sai ba ruwan shi da hadisi.
Na'am.
Shi duk wani tafi bai ɗauka ko tafi sai mene? Sai Qur'ani. To waɗannan bayanan ina ya samo su? Ina mamaki ma mai irin wannan aƙidan. Wai ya ake yake gane ranar Juma'a ne ma? Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila In an kira sallah ranar Juma'a, wai ita rana in ta fito tana rubuta sunanta ne a jiki?
Zikirillah. Na'am.
Da kace baka yarda da kowane littafi ba sai Qur'ani. Qur'ani ya nuna maka alamar da ake gane Juma'a a jikinta?
Na'am.
Yau wata rana? Alhamis.
Alhamis.
Idan da ba dan a ce mu aje wani batu ba, duk wanda ya ce yau Alhamis, yaya aka yi tabbatar da yau Alhamis? Inda ba wannan bayana a Qur'ani. Gobe me?
Juma'a.
Gobe Juma'a. Yaya aka yi ka tabbatar da cewa gobe ne Juma'a? In dai Qur'ani ne zai maka wannan bayanin, in dai Qur'ani zai maka wannan bayanin, dan Allah muna so mu ga wannan ayas. Wannan magana ina yin ta ne ga wanda suke ta ba ruwansu da maganganun annabi, su Qur'ani ne zai fassara kanshi da kanshi. Ai duk wanda ya raba Allah da annabi, kai kama ka san ba zai tsira ba a gobe kiyama.
Na'am.
Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun sauka maka da azzikr. Menene azzikr?
Al-Qur'an.
Alqur'ani. Litubayyana lin-nasi, domin kai annabi kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin nan da muke sassaukar musu. Kenan in an saukar da Qur'ani, waye zai yi bayanin shi? Manzon Allah.
Manzon Allah sallallahu.
To kai ka ce ba ruwanka da hadisi, Qur'ani shi zai yi bayanin kanshi da kanshi. To mu je a haka, a yadda ka ɗauka akwai bayanan da yanzu kake kenan baka da buƙatar bayanin annabi kenan ko? Tunda in kana da buƙatar bayanin annabi, duk abin da aka ce a yi bayanin shi, shi bayanin a cikin littafin za a same shi?
Na'am.
Ana za a samu bayanin a wajen wannan littafin, ka'ida kenan.
Na'am.
Saboda in na baka wannan littafin nace je kai ma waɗancan, ga wasiƙa, je karanta ma waɗancan mutanen kuma kai masa bayanin me take nufi. Wannan saƙon da na baka, ita asalin saƙon da ke cikin wasiƙa shine na tabbatar da kai ka san bayanin ta, ko da wani abu zai shige musu duhu, to kai ka san bayanin yi musu. Wannan bayanin da nake so kai musu a cikin wasiƙa yake?
Na'am.
Dole kaga abin da ke cikin wasiƙar daban, bayanin kuma da zai fito daga wajen kashi kuma ba a cikin wasiƙa yake ba. Don in a cikin wasiƙa yake ba bayanin, ba buƙatar kai musu bayani.
Na'am.
Da haka tunda Allah ya ba manzon Allah Qur'ani ce je kai musu bayani, alamu sun nuna cewa bayanan da manzon Allah zai ba cikin Qur'anin zai ɗauko su ba. Saboda inda a cikin Qur'anin za a ɗauko su, to ba fa buƙatar sai an yi wannan bayanan fa, tunda ga su a ciki.
Na'am.
Zama mun gane? Saboda haka duk wanda ce ba ruwan shi da bayanan manzon Allah ko na rantse da Allah ba zai gane Qur'ani ba.
Na'am.
Wallahi ba zai gane ba. Kuma ba za ka gane za ka yi nadama da asara ba. Wallahi sai ka dira gaban Allah ka zo da wata irin nau'in ibada a cewa ya koya maka wannan ibada.
To.
Kana cewa annabi ne, ai gashi kusa. Ko? Kamar da mutanen annabi Nuhu haka za a yi da su. Mutanen annabi sun ga wutar jahannama tana balbalin bala'i, tana ihu ta kosa a kawo su. Sai a kira su a tambaye su, kai an kai muku sako? Allah ya ce an kai muku sako na sai ai ba waye wa ka turo? Ce annabi Nuhu. Ba abin da ya kawo mana, mu bai kawo mana komai ba. Wannan manzon Allah ne ba da labarin wannan abin da zai faru, ba abin da ya zo mana da shi. Sai a ce annabi Nuhu, kai dama ba kai musu saƙon nan ba? Ce wallahi Allah na kai musu. To waye shaida ka kai musu? Yace a kira mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
A kai mutanen annabi sun taba, wai su ne shaida. Saboda mene? Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir.
لا قوم قوم.
To sai su karanta wannan aya, ce tabbi zalle ta tabbata an kai sako, ta tabbata saƙon nan ya je. To saboda haka kana zuwa da wata ibada gaban Allah ya tambaye ka wannan ibada waye ce kai irin wannan? In manzan Allah ne ya sa ka za a kira shi gashi a kusa. In kuma ba shi ya sa ka ba, to ka san fa lahira one way ce fa. Allah ya raba mu da nadama.
آمين.
To waɗannan ayoyin da muka gama karantawa jiya suna bayanin tsananin watsi da kafare suka yi da mene da Alƙur'ani. To.
To kai musulmi, abin da wannan ayan, wannan abin kaga zai ana baka ɗabi'ar da kafare suka yi tsakaninsu da manzon Allah ko? To kai ka ɗauki wannan ɗabi'a. Kar ya zamana baka jin wa'azi, baka zuwa masallaci ana wa'azi da kai, baka ji a waya, baka ji a TV, sannan baka tambaya. Kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan. Ko duk da malamin Nuru Dalala ya ce aw mahabuban, duk da malamai sun ce a banda wannan. Kun aliman aw muta'alliman aw mahabuban ko aw sami'an. Kar ka zama wala takun khamisan fata halaka. To wannan mummunan biyar din an yi istidraki na wannan na hudun bashi a ciki. Ko dai ka zama malami, ko ka zama ɗalibi, ko ka zama mai tambaya, kar ka zama na huɗu ka zama hallakakke. Kai duk abin da za a yi baka saurare, baka tambaya. Kar ka zama haka. Sai ya zama ka ɗauko ɗabi'a irin ta arna, amma kai ba arna ne ba kuma kai musulmi ne. Naka guje ma wa'azi ko jama'a ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Allah ka yafe mana.
Amin.
Darasi na gaba da ce shiddatu inadil mujrimina wa takabburihim wa tajabburihim wa ta'annutihim. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da tsananin girman kangarewa da tsaurin ido na mujrimai, wa takabburihim da ƙin gaskiya, wa tajabburihim da girman kai, wa ta'annutihim da girman ɓannarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarfin hali, jara'a. Wa talabi kullum minhum an yunazzala alaihi kitaban khasun bihi. Har suke iya nemo wai kowanne ba zai imani da manzon Allah ba, wai sai an kawo mai wasiƙa daga Allah tashi ce da sunan shi, a bi shi a gida ana ranka daga sako daga Allah ya ce a kawo maka, da haka ka zo ka bi. Amma in ba haka aka mai ba ko, to ba fa zai musharaka da talakawa a cikin wannan Qur'anin ba, dan wannan Qur'anin na kowa da kowa ne. Shi kuma a matsayin shi ne mai girma a garinsu, babban ɗan kasuwa, mai kuɗi, mai jin kai, ango shi daban, abin hawan shi daban, rigar shi daban, takalmin shi daban, matar shi daban, irin kalan matan da yake aure. Da haka yana kallo ko a saƙon Allah ma sai an ware shi. Wannan irin tsaurin ido. Ina ta tun daga kayan sai an zama wata ka daban, ka an kawo maka haccin yan awaki saboda kai ne mai kuɗi. Tun daga kayan dam a ce a dawo maka wutar nefa ka daban, sai an zo gidanka kana yan awaki saboda kai mai kuɗi ne. Dan Allah zai yi to haka fa waɗannan adam suka nemi wai sai an zo musa takarda daga wurin Allah, wasiƙa daga Allah, an rubuta sunan shi, to sannan ya yadda cewa an ba shi girman shi, sannan ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan tsaurin ido ne. Sannan sai darasi na gaba, isbatu wa tahqiqu anna al-Qur'ana al-karima tadhkiratun wa mau'izatun. Tabbatar da cewa lalle al-Qur'ani wa'azantarwa kawai yake, yana kuma tunatarwa. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce kalla innaha tadhkiratun, kalla innahu tadhkira. Shi Qur'ani me yake yi? Wa'azantarwa da tunatarwa. Da haka Alqur'ani ba zai tilasta ka ba, Alqur'ani ba zai ma dole ba, amma dai in an karanta ka ji ka gamsu to ka bi, in ba gamsu ba fa inna rabbaka labil mirsad.
Mirsad.
Allah yana can yana jiran kowa sai ya zo. Na goma, ithbatul mashi'ati lil abdi liqaulihi ta'ala. Tabbatar da bawa ma yana da irin ganin dama irin tashi. Bawa yana da mene? Ganin dama. Saboda mene? Saboda Allah ce faman sha'a zakarahu, wanda ya ga dama ya wa'azantu da wa'azin da Qur'ani yake yi. Ashe kenan yanzu ɗan adam ya mallaki ganin dama irin tashi. Ta hanyar mene? Allah ya bashi hankali, yana da zaɓi. Yanzu idan ka ga dama za ka yi tashi ka fita daga masallacin nan, zaɓin ka ne wannan. In ka ga dama kuma daga gidanku za ka wanko ka shafa makaurinka mai sai ka zo ka zauna. Ko?
Na'am.
Babu wanda ya tilasta ka. Ashe kana da mene? Kana da ganin dama, kana da freedom na ka yi abin da kake so. Allah ya baka wannan damar. In ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama kuma kar ka ƙi. To amma wannan ganin damar fa da Allah ya baka tana da control ita kanta. Shine wa mata sha'una illa an sha Allah.
An yi
Ganin damar ka gaba ɗaya na bin mene? Abin da Allah ya tsara ne. In kaga ka zama musulmi to haka Allah ya tsara maka. Haka wancan da ya kafirce to da sanin Allah fa ya kafirce fa. Amma aikin kafircewan nashi wa za a jingina wa?
Shi za a jingina saboda ai shi ya aikin. Kamar yadda in kai sallah, wa za a ba lada? Kai za a ba lada. Jama'a mun gane? Wannan yana ƙarƙashin babul imani bil qada'i wal qadar. Imani da abin da Allah ya hukunta tun kafin ya halicce ka. Sannan imani da mene? Da ƙaddara. Abin da duk kaga wani ya kasance ya je lahira da wannan abun, ko ya samu a nan gidan duniya na arziki. Kai manzo Allah cewa ya hatta wayo fa yana cikin kaddarar mutane fa wayo. Kaga wani mugun wayan tsaya gare bai yadda ko yaya za a saki kuɗi, to ya cika mugun wayan tsaya, da haka ba a cutar shi. Shi ba a taɓa cutar shi kuɗi ba saboda tsabar wayo. Ko ka san wannan wayan manzo Allah ce yana cikin kaddarar shi. Wani kuma wawa ne mai A, shi a wawanci A gare. Da ka zo ka fashe mai da kuka, inda kuɗi a jikin shi yanzu zai ɗibe sai miƙa ma, sai ka koma bashi kana dariya. To wannan rashin wayan fa yana cikin kaddarar shi fa. To duk wani abu da kaga ɗan adam na yi a nan gidan duniya, Allah subhanahu wataala ya ba kowa irin power da zai iya amfani da ita dangane da ya zaɓi abin da yake so, ko kuma ya zaɓi abin da bai, ko kuma kar ya zaɓi abin da bai, ko kuma ya kauce ma abin da bai mishi ba. Amma gaba ɗaya wannan abin, damarka da zaɓinka suna da control a hannun Allah. Wa ma sha'una illa an yasha Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya hana mu amfani da kalmar lau, da na yi kaza. Wani abu ka so ka siya, kuɗi ka tara kai a da shi, ka tara naira 700,000 ko miliyan 1, sai aka ce maka ga wani gida can ka je ka siye shi zaka ci riba. Sai ka ce kai ina ai faye zan shiga. Sai ka je ka hau faye ko kwana biyu sai faye ya kare. Wancan gidan sai gidan an sallama maka 900, sai gashi bayan da faye ya kare sai ka ce oh ina ma dai a ce na sai wannan abun. Shi kuma wancan gidan yanzu an zo an saya miliyan 1 da 700,000. Yanzu ga wanda ya sai shi ya ci riba 700,000, kai kuma faye ya faɗo ya kare, sai ka ce oh da dai a ce na yi kaza. To irin wannan kalma ce manzo Allah ka daina amfani da irin wannan kalma, domin wata abin kaddara kake nan fa. Ko ka je ka auro ta nuna rana ko ta dinga matsa ma da canzan waya, ka sai mata waya, ka bata kuɗin anko, ta je anguwa, ka je kaza, ka je kaza, har kuɗin suka kare.
Allah.
Kai kanka yanzu baka san me kai da wannan kuɗin ba. To wani abu yana ga cikin kaddarar ka ba. Da Allah ya ga dama wannan kuɗin sai sa amfane ka. Amma iya abin da Allah ya kaddara ma zaka da wannan kuɗin shine zaka sai matarka waya, zaka yi mai gidanka fenti, zaka biya haya na shekara 2, zaka sai far waya ka jawo waya, zaka sai waya, zaka canjin waya, zaka hau babban takalmi, da babban agogo. To iya kaddara ka kenan. Ma'ana abin da da Allah ya kaddara ma bawa ko, to wannan kaddaran ba ta tsallake ganin dama shi wannan mutumin. Ma'ana ganin dama mutum ba ta tsallake wannan kaddarar da Allah ya kaddara mishi. Duk wayen mutum iya nan za a tsaya. Yanzu idan Allah kana so ka zama ɗanka, kana so ɗanka ya zama soja, shi kuma a wajen Allah wannan yaron liman ne. Kai soja kake so ya zama, kana da abokai sojoji, yadda za a ɗauke soja, sai sun ba da dama an ɗauke shi, ana shiga cikin barikin sai a samu matsala. Sai an je an musu irin mai ake ce mishi biological test da ake yi, sai a ja same shi ai yana da matsala, wannan ba zai yi soja ba, wannan dole za a dawo da shi. To in yana dawowa kuma sai ya zo sai a canza mai hanya, sai a ce to shi kan tunda sojan ta gagara tafi makaranta hadda, ya zai haddace Qur'ani, yana zuwa neman hadisi, ya iya matsalahu, ya iya usulul fiqh, ya iya kaza, ya iya kaza. Wata rana kawai sai a ce to shine limamin anguwa. Dama asalin abin da Allah ya tsara ne kenan. Wancan sojan fa ai tunda dama Allah bai tsara ba, dole aka samu wancan matsala ai.
Na'am.
To akwai mashi'a ta bawa, amma ta Allah tana mene? Tana gaba da ita.
Na'am.
Ita daga cikin mashi'a bawa shine Allah ba shi zaɓi na in ya ga abin cutarwa da kuma abin amfani. Ko idan ana zafi ya yi wanka da ruwan sanyi, wannan mashi'a bawa ce, amma kuma ta Allah ke control ɗinta. In ana sanyi ya yi wanka da ruwan zafi. Makarantu masu tsara da mara tsara sai ya zaɓi wanda yake so. Anan Allah ya bashi wannan control ɗin. Zama mun gane? Biredi tsakanin ɗan 1,000 da ɗan 3,500 shi ma ya san mai daɗi a cikinsu. Ko? Tsakanin biredin da ake yin shi da fulawa da wanda ake yin shi da alkama zalla, ai ya san mai kyau a ciki. In ya je siyan kifi ya san mai ƙaya, ya san mara ƙaya. Mai ƙaya 3,000, mara ƙaya 5,000. Ka ganin sai wanda ya zaɓa. Ko? Nama in ya je siya sai ya zaɓo mene? Mai taushi.
To duk wannan mashi'a dan adam Allah ya mallaka ma dan adam irin wannan. Haka bawa yana da irin wannan abu. To don haka jama'a, ba za ka je wa Allah da hujjar cewa ai kai haka Allah ya kaddara maka ba za ka yi sallah ba. Kana da wannan ansa a bakinka? Eh, to kuma haka Allah ya kaddara za ka anshi hukunci.
Tattanka.
Ba kana da wayo ba? Ya kai baka sallah, to sai Allah ya ga dama. To shikenan, ku ƙyale shi. Ku dai cigaba da mai addu'a. Allah shirye shi, saboda kun san akwai mutane masu baki. Wai ya aka baka zuwa gurin karatu? Wallahi abin ne sai a hankali. Ya aka baka zuwa gurin karatu? Wallahi ayyuka ne sun min ni bi kai ni fa busy fa nake fa. Ka ɗauka ni zaune gari banza ne irin ka? A haka haka. Ba zai gushe ba cikin wannan halin har kawai sai dai ana mara baka.
Shaf.
Lokaci ya riga ya ƙure. Yaya aka yi baka kaza ba a duniya? To haka Allah ya kaddara. To yadda Allah ya kaddara maka wancan abun, to kuma ya kaddara maka an san hukunci ba. Ka'ida ne. Ko ba ba? Haka Allah ya kaddara mai karɓa. Ya aka yi baka ƙarfi mutum kana yaro? Allah haka Allah ya kaddara maka. To kuma Allah ya kaddara maka ɗaukar bakin ciki yanzu. Gaskiya ne. Tun kuna yara, ciyaman ɗin da ke ciyaman ɗin sabon gari yanzu ajin kuɗe da shi. Shi ya je ya yi karatu, gashi matsayin da Allah ya kai shi. Kai kuma ka ƙi yin karatu, yanzu ana neman mai gadi ma ko za ka je a ɗauke ka? A gidan shi kuma gidan shi ne za a yi gadi, za ka je? Yadda ka ƙi yin karatu kana yaro Allah ya ƙaddara ma ko? To haka kuma Allah ya ƙaddara za ka ɗauki wannan baƙin cikin na yanzu. Ƙa'ida kenan ai. Wato idan Allah ya tsara maka abu ko kuma kana yin wani laifi, kada a tambaye ka ka ce haka Allah ya tsara za ka saɓa wa Allah. Wannan hujjar suwaye? Hujjar kafare ce, hujjar shaiɗan ce. Ka ɗauki irin ta Annabi Adamu, da Annabi Adamu shiga cikin gidan aljanna aka ce kaka ci wannan bishiyar. Honorable ya zo ziga shi aka ci, aka koro su. Ko?
Na'am.
Allah yana tuntuɓa shi me yasa kai, sai ce Allah na tuba. Ya da ya laifi. To irin wannan hujja ake so ka dinga gabatarwa a gaban Allah. Da zarar aka ce me yasa kai kaza, ka ce da Allah ya haƙuri kai kuskure. To kai yanzu kan kana da bakin magana. Amma idan ka buɗe baki ka ce haka Allah ya kaddara maka, ba za kai sallah ba sai Allah ya ga dama mutum ke yi ba. Neman kuɗi ba sai Allah ya tsara mutum zai yi kuɗi ba. Kawai bari in yi kwanciya ta, in abin da Allah ya kaddara ba zan taɓa kauce mai ba. Gaskiya ne wannan kaddara Allah haka take. Amma fa hukuncin da zai biyo bayan wannan abu za ka anshe shi ba. Dan shi ma na cikin kaddara Allah, ai tare suke ai.
Mm.
Ko?
Na'am.
In aka fafe ƙwarya guda, ƙwarya in aka raba ta gida biyu da wannan ɓarayin da wannan, wani ya isa musu wani a cikin su?
Na'am.
To da kaddara da hukuncinta a tare suke. Yau ba zai yi ka yarda da aikin ba, ka ƙi da mene?
Hukunci.
Hukuncin. Naka wannan ganin wannan hankalin da Allah ya baka hujja ce ta Allah a cikin jikinka. Yaya aka yi kai amfani da ruwan sanyi lokacin da ake zafi, amma kuma ka ƙi zuwa ka je ka nemi abin da zai amfane ka? Yaya aka yi haka? Tunda ai abin da zai amfane ka hankalinka ki nuna ma shi ko? To haka kuma wannan ibada hankalinka ya kamata ya gaya maka, to ya kamata ka san waye wannan, ka san Allah, ka ji dan ka mene, dan ka bauta mishi. Ya aka kai amfani da hankalinka a can gurin, nan kuma ka ƙi amfani da shi. To ɗan adam da yana irin tashi mashi'a, amma mashi'a Allah tana overpowering ko kuma tana control ɗin mashi'ar ɗan adam. Malamai sun yi magana mai faɗi ƙarƙashin mashi'ar Allah da mashi'ar bawa. Malamai sun yi maganganu akai, amma ɗan adam fa yana da iya abin da aka bashi dama tattauna akan wannan abu. Saboda wannan abin idan ka tattauna shi ya wuce gona da iri, to maza za ka koma kana ɗora ma Allah laifi. Duk abin da in ka yi laifi ka ce haka Allah ya tsara ma. In baka samu kuɗi ba ka ce haka Allah ya tsara ma. In kai wauta ka ce haka Allah ya tsara ma. In ka je ka hau mashin ba birki ba fitila ka faɗi ka ce haka Allah ya tsara ma. In ka wuce gona da iri cikin ire-iren waɗannan abubuwan sai ka zo kana ɗora ma Allah laifi.
Na'am.
Amma ana so kullum duk abin da kai na ba daidai ba ka riƙa dawo da laifin wajen ka ce Allah ka tuba. To yanzu nan Allah zai saurare ka wallahi. Kuma yanzu ne sai ga Allah ya gyara maka, ya gyara maka ɗabi'a ka dawo kana yin abu daidai da yadda ya tsara, daidai da yadda yake so. Saboda kun ga shedan da Allah ya ce me yasa baka yi Annabi Adamu sujada ba, sai ya taurin kai, sai ta taya za a yi wannan ya zo gaba, ina nan wannan ya zo same ni ka ce in durƙusa in gaishe shi. Ko?
Mm.
Shi kuma Annabi Adamu da ya shiga cikin gidan aljanna da ya ci itacen da ba a ce ya ci ba, me yasa kai? Sai ce Allah na tuba.
Mm.
To haka ake so, kai dan Annabi Adamu ne, Da kayi laifi to sai ka tuba, sai a wuce wannan shafin, sai a buɗe sabon shafi. Kakkai mamaki yanzu wannan tubar da kai, sai Allah sai tunda ka yadda kayi laifi ka tuba ko, to na yafe maka. Amma kaga ba Allah ansa da kafa hujja da kaddara, to akwai matsala. Ko mace sai tsakaninta da mijinta ta ɗauki wannan ɗabi'a ko, ina tabbatar maka ba za a zauna lafiya ba. Ko tsakanin kai da mai gidanka ne, a ce ma yi kaza, sai kai aka san wannan abun, a ce me yasa kai, sai to kai fa kana ganin ya fa dace ne fa a yi fa, bayan ka san da umarnin da aka baka, za a zauna lafiya? Mutum ya baka falan ɗin gidan shi, bene ce ka tsara, sai ga ai ciki da falo falo ya fi dacewa da filin. Tabbiza. Ga falan ɗin a hannunka, a ce kai bene ka ce ciki da falo ya fi dacewa da gida da filin. To yanzu ka wannan sai abin da misa ta nuna ko?
Na'am.
Ko ƙara kai ka wannan ai bai laifi ba. Abu na gaba, darasi na gaba, mala ya ce alhassu ala tadhakkuri wal itti'az bil qur'ani, kwadaitarwa dangane da wa'azantuwa da faɗakuwa da mene da wa'azuzzukan alqur'ani. To in aka ce wa'azin qur'ani a nan gurin jama'a, ana nufin alqur'ani da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Dan kai ba za ka gane alqur'ani kai karan kanka ba da larabcinka, sai in annabi ne ma bayani. Shi yasa Allah ya saukar da aya a cikin qur'ani ya ce ka je wajen annabi ya maka bayani ko?
Na'am.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun sauka maka da wannan alqur'anin ne domin kai manzan Allah kai musu bayanin abin da ake sassaukarwa, ake yawan saukarwa a cikin tsawon shekara 20 da nawa da uku. Me yasa Allah ya ce manzan Allah ya bayani? Saboda ya san akwai abin da ba za ku fahimta, sai shi Allah ne sanar da shi sai ya muku bayani. Jama'a mun gane? Yanzu kaga akan salati misali, salati Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi sallu alaihi.
nabi. wa sallimu Hi.
Hi. Wannan hi din yana koma kan wane ne?
Manzon
Kan manzon Allah. Amma da manzon Allah ya zo koyar da salati, me yake cewa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali To wannan ali Muhammad din a ina aka samo shi?
Muhammad.
Daga bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Yanzu manzon Allah ne da tashi koyar da salati sai ya shigar da ali Muhammad a cikin mene? A cikin salati. Amma tsura aya ta zo da damiri ne akan nawa? Personal pronoun ne nawa ne na manzon Allah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi. Lalle Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah shi shi kadai. Ya ku masu imani, ku yi salati a gare shi. Kenan a tsurar gundarin wannan aya, waye za a yi wa salati?
Annabi.
Annabi shi shi kadai. To me yasa muke hada da iyalan annabi? Saboda wajen bayani ne ƙara da su. Yanzu da larabcinka ba za ka fahimci yaya ake wa annabi salati ba, sai ka zo gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine zai maka bayanin me Allah ke nufi da nan gurin.
sallallahu
Jama'a mun gane? Saboda haka wallahi duk wanda ya yi Qur'ani shi shi kadai ba tare da bayanan annabi ba, wallahi ya bata.
Na'am.
Saboda ya aje annabi a gefe. An ce ma ka bi bayan annabi, ka ce ga wata hanya na shortcut za mu haɗu da shi a can. Kana tsammanin wannan hanya za ta kai ka zuwa ga aljanna?
Ina.
Darasi na gaba mala ya ce isbatu izamil maula azza wa jalla, isbatu azmatil maula azza wa jalla, tabbatar da girman Allah wa fadlahu, da kuma tabbatar da falala Allah. In aka ce falala me ake nufi? Kyauta, baiwa, jin kai, a tausaya maka, a baka ko da aiki kai a baka fiye da abin da ka aikata. Idan Allah ce ka ba wani maraya naira 1,000, idan ya tashi dawo maka da wannan 1,000 sai ya dawo maka da naira miliyan 500. Ka ba da 1,000, amma idan ya tashi ninnin kama sai ya baka miliyan 500. Wannan falala ce wannan. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Kamar mu al'umman manzon Allah, Allah ya ɗauki Yahudawa aiki daga ƙarfe 6 na asuba har zuwa ƙarfe 12 na rana suna aiki, sai Allah ya ba su kwandala ɗaya.
Sallallahu
Ya ɗauki Kiristoci aiki daga ƙarfe 12 rana zuwa la'asar, ya ba su kwandala ɗaya. Al'umman manzan Allah aka ɗauke su aiki daga la'asar zuwa magariba, aka ba su kwandala biyu. Kaga wannan bayanin da na faɗa ba kaka ɗauka wai a'a, haka hadisin ya zo fa. Wannan sai suka ce to Allah ya aka haka, wa'annan sun yi aikin awa 6 ka ba su kwandala ɗaya, wa'annan sun yi aikin awa 4 ka ba su kwandala ɗaya, wa'annan kuma sun yi aikin awa 2 ka ba su kwandala biyu. To ya haka? Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u.
yu'tihi
To waɗannan ayoyin suna tabbatar da mene? Falalar Allah akan al'umma manzan Allah.
Sallallahu.
Jama'a, wallahi kowa ya riƙa jin daɗi a ran shi yana cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Duk a mutane babu mai daraja irin ta manzan Allah kakaf babu. Da haka yadda ya bashi annabta ya fifita shi, to haka duk waɗanda ya bashi su ma ya ba su irin daraja ta fi ta sauran. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar da fallan at-Taura yana karantawa, abin ya burge shi hukuncin da ke ciki, yana ta karantawa. Manzon Allah ya haɗa rai, sai Abubakar ya ce kai kana kallon yana karanta, kana karanta yana ɓata rai, kai ba za ka daina ba? Sai ce ai karatun ne da daɗi. Sai manzon Allah ya ce wallahi ni ne rabanku a cikin annabawa, ma'ana a cikin annabawa ni Allah ya baku, ku kuma a cikin al'ummomi ku ne Allah ya bani. Yace bari in gaya ma gaskiya, ba wannan abin da kai karanta ba, ko Annabi Musa ya dawo sai ya bi ni, sai ya aje wannan abu. Zaka al'umman manzon Allah ko wallahi ka ji daɗi Allah ya baka annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka kasa matsala a lahira ko alquran baka bi shi ba ne. Manzon Allah ce kowa zai shiga aljanna sai dai wanda bai bi ni ba. Kowa sai dai wanda yake kullukum tadkhuluna jannata illa man aba.
Aba.
Qila man ya aba rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Abu dan kadan zaka yi kawai ga Allah ya ma gafara, dan misisi tanka tan in ji yara. Wallahi in dai kana cikin wannan al'umma ta manzon Allah ko kai malamai fa sai da suka rubutu akan fadlul ummatil muhammadiyya, falala al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ta kai wata ranar manzon Allah ya ce Allah ya ba waɗansu mutane sallar la'asar sun walakanta ta, ga tanan Allah ya dawo muku da ita. Duk wanda ya sallar la'asar akan lokaci sai Allah ya ninka mai lada. Za kowace sallar Allah yana ba da lada goma goma ake ninkawa, amma banda la'asar, ita la'asar 20 ake ninkawa. Ba wai an faɗi adadin lada ba ne ba fa, a'a duk abin da Allah zai bayar a ciki ko to sai ya ninka shi sau 20. Idan lada miliyan ɗaya Allah ke bayarwa a kowace sallah, to kai wannan sallar asar sai an ninka ta sau nawa? Sau 20. Sannan duk ba wani annabin da aka taɓa ba sallar isha'i sai manzon Allah. Sallar isha'i da kake ganin ta ko ba wani annabin da aka ba ita a baya sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa aka ƙara mai sallar isha'i? Tana cikin salloli biyar da suke kwatankwacin sallah 50, suke sallah 50 a ina? A sallolin sa Annabi Musa. Saboda haka wallahi ka riƙa jin daɗi a ranka, Allah ya haɗa ka da fiyayyen annabi, da haka kai ma fiyayye ne. Yadda Allah ya ɗaga darajar manzon Allah, haka ya ɗaga darajar littafin da ya bashi Alƙur'ani. Haka ya ɗaga darajar mala'ika Jibrilu sakamakon yana kawo mene? Ƙur'ani. Ka san me yasa mala'ika Jibrilu samu wannan falala? Alƙur'ani sai da aka zaɓi mala'ika Jibrilu aka ce dinga kawo. Da haka duk mai ta'ammuli da Ƙur'ani ko daraja ce Allah yake bashi. Da haka manzon Allah mai daraja, zamanin shi mai daraja, al'umma shi masu daraja, littafin shi mai daraja. Hatta iyalan da zai rayuwa da su da sahabbai sai da aka zaɓi masu daraja aka haɗa shi da su. Me yasa Allah bai halicce su Abubakar da Umar a zamanin Annabi Musa ba? A'a, ajiye su sai zamanin manzon Allah zai halicce su sai taya manzon Allah aiki. Da haka darajar da Allah ya ba su. Mu ma me yasa Allah bai halicce mu a zamanin Annabi Isa ba? A'a, wata irin falala ce Allah ya keɓance sai a wannan zamanin ƙarshe zai halicce mu dan mu zo mu buwa mu bi manzon Allah, mu kasance a cikin zugan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Saboda haka jama'a wallahi kakka kuskura a ce wai ka riƙe Qur'ani amma ba fasara annabi, wallahi da matsala. Shi da ya zo da Qur'anin baka bari maka bayani ba kuma kai kana yi. Saboda me? Me Bahaushe kita wuce makaɗi da menene?
Rawa.
Wuce makaɗi da rawa. Wannan fa karin magana ne fa ne, ba fa ina nufin yawa karin magana ce. Ko ai kama a ce dan gaban goshin Allah. In an ce dan gaban, ba ana nufin fa Allah na da goshi ba ne ba fa.
Na'am.
Amma karin magana ne. Ko wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe, Allah mai da Annabi Ibrahim dan gaban goshi. Haka manzo Allah ma dan gaban goshin Allah ne.
Na'am.
In nace dan gaban goshi ba ina nufin Allah yana da goshi ba ne ba fa. A karin magana ce. In ka ji an ce dan gaban goshi to wanda ake ji da shi, wanda in ka tsokane shi to ba fa shi zai rama ba, rama mai za a yi. Ko haka in ka tsokani manzan Allah ko ka taba shi, to shi manzan Allah dama bai ɗaukar fansa in an taba shi, amma Allah ne ke ɗaukar mai fansa. Ba ka jin wani da ya zagi manzan Allah? Manzan Allah kan ba a yi ruwan shi ba, Allah saukar da inna shani aka huwal abatar.
Abuta.
Taba shi aka yi. Kai duk wanda fa Allah ke ji shi in ka taba shi matsala za a samu fa. Ko ka san me yasa ake kashe tsaka? Tsaka me yasa laifin me ta ake kashe ta? Annabi Ibrahim ta taba fa.
Na'am.
Ka ko san Annabi Ibrahim ya kai manzan Allah daraja ne?
Na'am.
To Annabi Ibrahim ta taba ake kashe ta, in baka san tarihin ba. Saboda wannan Ayat ko waɗannan ayoyi suna tabbata mana daraja da falala irin tawa irin ta Allah subhanahu wata'ala. Fa huwa subhanahu wata'ala ahlun an yuttaqa wa yukhafa fa yuta'a. Shine ya cancanci a ji tsoron shi, a mai biyayya, sannan kuma a mai da'a. Wa ahlul lil fadli wat tajawuz, sannan kuma shine ya cancanci, shine yake da fawa ta ya ba da falala ya yafe ga bayan shi waɗanda suka ji tsoron shi suka mai biyayya, ya yafe musu daban su. Shi sa duk wanda ya imani da Allah a gobe kiyama cikin al'umma manzo Allah ba a yi musu hisabi a dandalin kiyama, sai an tsallaka kantara saboda mutuncin su. Ko faɗa za a yi musu, ba za a yi musu faɗa a gaban arna da munafukai ba, sai an ce ku tsallaka can. Ku iku iku ne. Kai ranar nan da aka yi tafsiri ka taka wannan, za an tashi tafsiri ka taka shi baka ce mai sanda ba, to rama. Amma ba a gaban arni za a yi wani, ba a gaban munafiki ba. Iku iku ne, kuna gamawa sai a kawo kayan ɗagawa. Kai bene na miliyan 2, kai bene na miliyan 3, kai bene na kaza, kai kuma har ci Qur'ani ne karanta. Iya inda ayoyinka suka tike iya nan zaka tsaya. Wannan saboda mutuntawa ne da Allah zai musu. Sannan bayan an gama kuma a turo manzon Allah ya zo ya sake duba yanayin aljanna. Kai kana bene na 50, amma mataka na bene na 200, to ya aka yi haka? Sai manzon Allah ya roƙa ma Allah ɗaga kai maka ya sama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ina ga muku wallahi tallahi manzon Allah ko ina ga har cikin gidan aljanna sai ya shigo ya ce to fa. Har cikin gidan aljanna wallahi. Amma duk wannan abin sai wani buɗe baki to wai ba ma ƙauna annabi. Mu din ba ma ƙauna annabi? Ka cuce mu wallahi, ka ɗauki alhakin mu, Allah ya tsakanin mu da kai.
Amin.
Mu ne ba ma ƙauna annabi? Sai dai mu ƙaunar da muke mana annabi kuma muna mai ƙauna ne irin ta shari'a, irin inda Allah ya ce mu tsaya. Ba ma wuce gona da iri. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani. Nan ne ƙarshen waɗannan darussan kuma ƙarshen sura. Sai Allah kai mu karatu na gaba za mu tashi akan suratul qiyama. Allah ya sa mu je kiyama lafiya.
Amin.
Za a yi tashin kiyama ranar Juma'a, kuma za mu fara suratul kiyama ranar Juma'a. Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah yadda muka taru a masallacin Ubangiji Allah ka zazzage mu cikin gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka kwashe zanuban mu gaba ɗaya ka yafe mana su.
Amin.
Allah kuma ka mai da su su koma lada.
Amin.
Kamar da kai alƙawari Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ya Ubangiji Allah duk mai buƙata kowace iri ce Allah ka fi ƙarfin buƙatar shi, Allah ka biya mai buƙata.
Amin.
Ya Allah ba ma ganin girman wani abu a duniya tun ne dai ka ba da aljanna a nan duniya ba abin da ba za ka yi bayarwa ba, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah duk abin da kowa ke so yayin da cikin masallacin nan ko Ubangiji Allah ka bashi.
Amin.
Abin da muke roƙonka in ba na alkhairi ba ne Allah ka canza mana ka ba mu na alkhairi.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Duk mai buƙata kowace iri ce, zawarawa Allah ka aurar da su.
Amin.
Ya Allah samari Ubangiji Allah ka aurar da su.
Amin.
Masu mata ɗaya suna da nufin ƙari Allah ka ƙara musu.
Amin.
In ba su da kuɗi Allah ka ƙara musu kuɗin auren ya Allah.
Amin.
Masu biyu Ubangiji Allah ka ba su kuɗin ƙarawa. Masu uku Allah ka ba su kuɗin ƙarawa. Ya Ubangiji Allah duk wani mai buƙata Allah ka bashi.
Amin.
Ya Allah duk wani mai buƙata Ubangiji Allah ka biya mai buƙatar shi.
Amin.
Allah waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ya Allah mu da muke da lafiya Ubangiji Allah ka ƙara mana yi maka biyayya da ƙarfin da dauriya wajen dauriya wajen bauta maka ya Allah.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka lulluɓa aibin mu.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Allah idan mutuwar mu ta zo Allah sa mu mutuwar shahada.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ubangiji Allah ka azurta mana mutuwa ranar Juma'a.
Amin.
Ko daren Juma'a ko ran Juma'a Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Muna addu'a ta musamman ga Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ka yafe mishi.
Amin.
Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ka warkar da shi.
Amin.
Allah sa rashin lafiyar da yake fama da ita ta zama shine sanadiyyar ya ci rabon shi na wuta kenan.
Amin.
Allah gafarta maka cameraman.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka bashi kuɗi masu albarka.
Amin.
Ya Allah rayuwa ba ta yiwa sai da kuɗi. Allah ka ba mu kuɗin da ba su hana mu bauta maka ba.
Amin.
Allah ka ba aran ma kuɗi.
Amin.
Duk wanda ke cikin masallacin Ubangiji Allah ka bashi kuɗi amma masu albarka.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.